Dr. Sajid, kashi na 11. Kaduna. Laila sai da ta sha kukanta sannan ta faɗa toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ta idda sallah ta sauko ƙasa, kai tsaye dining ta nufa, a nan ta tarar da mom na cin abinci. Laila, ai na ɗauka ba kya gidan, amma kin daɗe da dawowa ko? Laila ta ja kujera ta zauna, ta fara serving kanta ba tare da ta kula mom ɗin ba. Mom ta ce, "Laila, lafiya? Ya na ga idonki ya yi ja, kin yi kuka ne?" Grilled fish da ke plate ɗinta ta saka fork ta cokala ta kai baki, amma me ji ta yi duk ya mata lami, ba wani taste, da ƙyar ta haɗiye shi. Ta sake ɗiban jollof rice ɗin, shi ma ta ji shi salam, ta ajiye fork ɗin, ta ɗau tissue ta goge bakinta. Mom duk tana binta da kallo. "Me kike son ci? Na ga kamar wannan bai miki ba. Ko ni kike so na girka miki ne?" "Mom, dan Allah ki bar ni. I'm not in the mood today." A nuna an damu da mutum, amma maimakon mutum ya gode, sai ma ya nemi ya musguna maka. Mom ta zaro ido, "Laila, waye musguna miki? Alyasa'a ne ya ɓata miki rai?" Ganin mom ta damu, ya sa ta ɗan sake fuska ta ce, "Mom, I'm sorry, daga ofis ne aka ɓata min rai, shi yasa ma na dawo da wuri." "Ayyo, na ɗauka Alyasa'a ne, da yau zai ga rashin mutunci. Mom, dama AY na da mata ne?" Ta yi tambayar tana sosa kai. "Me kika gani?" Mom ta tambaya. "Na gan shi ustaz ne, kuma ɗazu na ji yana waya da wata, yana mata hiran soyayya, shine na ce ko matarsa ce? Ayya, ƙila ya samu wacce zai aura ne. Ya ma yi ƙoƙari, shekara 5 fa." "Mom, ban gane ba," ta faɗa tana kallon mom ɗin. "Matarsa ta rasu shekara 5 da suka wuce, ƙila ya samu wata, shi yasa kika ga yake waya da ita." Wani baƙin cikin ta kuma ji da ya fi na da, wato ma har ya samu wata daga shekara 5, a ido kamar mutumin arziki, ashe ma duk bogi ne, har da wani "I love you too baby." Tsakin da ta yi ne ya sa mom cewa, "Ni fa Laila ban gane miki ba, ki kaɗai kina ta tsaki?" Kurɓan fresh apple juice ta yi ta ce, "Mom, ba za ki gane ba ne, ni ma kaina ban gane wa kaina kwana biyun nan ba." La, ka ga ɗan halak. Sallamarsa ya sa ta san wa mom ke nufi. Ƙarasowa ya yi wajen dining ɗin ya gaishe da mom. Laila ta wani haɗe rai kamar bata san yana wajen ba, ta ci gaba da kurɓan juice ɗinta. "Dama Hajiya zan tambayi Laila ne, idan ba inda zan kai ta, ina so na wuce gida, akwai wajen da zan je yanzu." Mom da fara'a ta ce, "Haba Alyasa'a, ai za a maka uzuri, ka tafi kawai, idan tana buƙatan fita, driver na zai kai ta kafin ka dawo." "Na gode Hajiya," AY ya faɗa yana duban Laila a fakaice. "Mom, miye naki na min shishshigi? AY driver na ne, ni ke da iko da shi ba ke ba." Mom ta yi kasake tana kallon ta. "Kai kuma," ta kalle shi tana nuna masa yatsa, "ni ya kamata ka tambaya ko mom? Let me tell you this, abin da nake so shi za ka yi, ba abin da mom ta ce ba, kuma akwai inda zan je yanzu yanzun nan, don haka ka biyo ni." Ta ƙarasa maganar tana hararansa tare da miƙewa ta yi stairs. Ba don akwai abin da yake son cimmawa ba, da ba abin da zai hana ya kwaɗa mata mari a wajen nan, amma ya danna zuciyarsa. Mom ta katse shi da cewa, "Don Allah Alyasa'a, kai haƙuri ka bi ta, kaga tun ɗazu na rasa gane kanta, ko abinci ma ta ƙi ci." Bai musa ba, shi ma ya haura sama yana ƙara duban yanayin gidan. Tunda ta san ya kusa iso ta, ta canja tafiya, tana hawa steps ɗin a hankali. Pink shirt ta saka, sai blue pencil denim jeans. Ta ɗaura kanta da pink ɗan kwali. Yana ganin yadda take tafiya, ya ce a ransa, "Wani sabon salo." Sai da suka zo ɗakinta, ta juyo ta ce, "Ka jira ni na shirya na fito yanzu." "Ba matsala," ya ce mata. Tana rufe ƙofa ta ce, "Wallahi ba za ka je wajen kowace 'yar iska ba. Yadda ka ɓata min rai yau, haka kai ma ranka zai ɓaci." Ya duba agogon hannunsa, ƙarfe 2:30, ya ce, "This is my chance." Ba tare da wani tsoro ba, ya bi wani lungu da yake ganin nan ne staircase da zai linking zuwa sashen da Alhaji Kadi yake. Da sauri yake takawa har ya kai ƙarshen stairs ɗin. Wani ƙasaitaccen falo ya iso. Bai tsaya duba tsarin falon ba, instead ya fara duba duk wani possible waje da yake ga za a iya saka kyamara. Amma bai gani ba, kawai ya yi addu'a ya kutsa kai ciki. Ɗakuna huɗu ne a sashen, uku suna jere, ɗayan kuma yana gefe. Abin da ya sake sa shi tunanin tabbas akwai lauje cikin naɗi shine sauran ɗakunan duk yanayin ƙofansu iri ɗaya ne, amma ɗayan da yake gefe yanayin ƙofar daban yake. In fact, Babu ma door handle a jiki, sai wajen lock password. Bai yi ƙoƙarin gwada saka password ba don kar a gane. Don haka ya koma ya buɗe sauran ɗakunan, su kan ba wani lock a jiki. Ganin ɗakunan suna nan normal, sai ɗan ƙura da suka yi ya sa shi fitowa daga ciki. Da sauri ya sauko ya nufi ɗakin Laila. Ya buga mata ƙofa, tana jin shi, amma ta yi biris ta ƙi fitowa. Lokacin ma ta fito daga wanka kenan. Jin bata yi magana ba ya sa shi ɗauka ko renin hankali za ta masa. Ya buɗe ƙofan, amma me, da sauri ya maida ƙofan ya rufe. Ita kuwa ta kwashe da dariya. Towel ne ƙarami ta ɗaura, ko rabin cinya bai kai ba. Da kaman ba za ta kula shi ba, sai kuma ta ce bari ta gwada shi. Ta je za ta buɗe masa ƙofa, shi kuma ya buɗe. Sai da ta yi dariya mai isarta sannan ta ci gaba da shiri. Yana rufo ƙofan saukowa ya yi, bai tsaya ko ina ba sai da ya ga ya fita daga gidan. Astagfirullah, ya faɗa yana girgiza kansa. Lagos. Wani mummunan mafarki ya yi, shi ya sa tun da ya farka bai koma ba. Nafila ya yi sannan ya fara karatun Alƙur'ani. Yana idar da sallan asuba ya kira Zaituna. Haƙuri ya bata na kashe mata waya da ya yi jiya. Bayan ya tabbatar ba wata matsala a gida, sannan ya ɗan ji hankalinsa ya kwanta. Suka ɗan taɓa hira sannan ya yi mata sallama. Ƙarfe 7:30 a asibiti ta masa saboda aikin da za su yi. Surgery biyu ya yi a ranar. Ga patient masu larurar da ta shafi ɓangarensa da suka ji labarin ya shigo Lagos suka masa tururuwa, dole ya attending musu as a visiting doctor. Ita kan dai yanzu ta yadda gizau mutumin nan yake mata. Ta ya za a ce jiya an nuno shi a TV yana magana a court? Court ɗin ma na Lagos. Me ya haɗa likita da zuwa court? Ƙarin haushin ma kafin ta ƙaraso ta ƙara volume ta ji me ake cewa har an ɗauke wajen. Ta yi tsaki tare da kifa kanta kan tebur. Dr. Sajid bai samu ya bar asibiti ba sai bayan sallar Isha. Ganin lokaci ya ƙure gashi a gajiye yake, ya ce da Ishola driver da lauyansa ya bashi, "Take me to the nearest hotel around here." "Okay sir." Bayan ya fita a motar ya ce mishi ya je gobe ya zo nan ya ɗauke shi. A gajiye yake tafiya, suit ɗinsa ma a kafaɗarsa ya rataya. Irin kallon da yaron ke masa ya sa shi cewa, "Did you know me?" Timothy ya girgiza kai, "No sir." Ya miƙa masa key ya ce, "Have a wonderful night sir." "Thanks," ya ce tare da haurawa sama don zuwa ɗakin da aka bashi. Fumi, Fumi, my Hipsy, where are you? Ya shigo kicin ɗin yana ƙwala sunanta. Ta idar da sallan isha kenan a nan wani lungu da take yin sallah. Tana naɗe sallayar ta tsinkayo muryar Timothy. Tsaki ta yi don ta san ba zai wuce shirman da ya saba ba ne. Haba Tim, kai kullum sai ka dinga abu kamar marar hankali. Yanzu me amfanin ƙwale sunana da kake yi da daren nan? Ya riƙe hannunta ɗaya yana mai da numfashi saboda gudun da ya yi. I'm sorry my Hifsi, but na san wannan good news ne a wajenki, wanda sai kin bani kyauta ma. Menene? Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Kin tuna handsome man da kike saving pics ɗin shi a wayanki?" Naziha ta gyaɗa kai. "He just lodged into our hotel now." Ta wafce hannunta ta ce, "Timothy, I'm not in the mood for your silly jokes this night. Please leave." "Wallahi Fumi, I'm not joking. In fact, ki zo mu je ki ga record ɗin." Kafin ta ce wani abu, ya ja ta suka fita. Tabbas sunan shi ne a record ɗin. Sajid Usman Abdallah. Ta ya za ta manta da wannan suna? Are you still doubting? Tim ya katse ta. Tim zai iya zama sunansu ne ɗaya, but ba shi ba ne. Me zai kawo shi Lagos shi da yake Abuja? Oh, Fumi, will my eyes deceive me? Ya ce, "Ina wayanki?" Ta miƙa masa, pics ɗin Sajid ya nemo a gallery ɗinta, ya nuna wa Jacob ya ce, "Jacob, abeg, no be this man wey lodge for una hotel now now? Na him be this. See Fumi, this guy ba, he too fine. If I be gay person, I go dey marry am, I swear." Ita dai zuciyarta har yanzu bai gamsu ba. Shawaran Tim da ta bi shi yasa ta zo daidai ƙofar ɗakin ɗauke da tire da goran ruwa mai sanyi. Ta fi minti 2 tsaye amma ta kasa ƙwanƙwasawa. Duk da yadda Tim ke mata hannu alamar ta buga, amma tsoro ya hana ta. Can dai ta yi ta maza ta buga ƙofar a hankali, shiru. Ta sake bugawa na biyun ma shiru. Har ta juya za ta tafi ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa, kawai ta tsaya. Cak numfashinta ya tsaya lokacin da ta ga wanda ya buɗe ƙofan. It's him! It's him! It's the famous Dr. Sajid! Shine abin da zuciyarta ke faman cewa cikin farin ciki.
Amma a zahiri hannunta ne ya fara rawa, tsayuwa na shirin gagararta. Farin towel ne ɗaure a ƙugunsa, sai wani ƙaramin towel ɗin rataye a wuyansa, da alama gashinsa yake gogewa da shi. Ɗan baƙin gashin nan nashi duk ya yi wani buzu-buzu. Snapping ya mata ya ce, "How may I help you?" Ta yi firgigit amma still ba ta yi magana ba. "Are you okay?" Ya sake jefo mata wani tambayan. Daɗi da sanyin muryarsa ya tafi da hankalinta gaba ɗaya. Water, I mean your order, sir. Ta ƙarisa maganar da ajiyar zuciya. "I didn't order anything," ya ce sannan ya rufe ƙofan. Ji ta yi, ina ma bai rufe ba, ina ma za ta ci gaba da sauraron daddaɗan muryarsa. Timothy ne ya taɓa kafaɗarta, don har lokacin ta kasa motsawa a wajen, ya ce, "Fumi, Fumi, Funmilayo the lover girl." Tun da suka bar hotel ɗin ta kasa ɓoye farin cikinta, gani take yi kamar a mafarki, duk sadda ta rufe ido shi take gani, hakanan ƙwaƙwalwarta ke tuno mata maganarsa, yadda muryarsa ke da sanyi ga turancinsa kamar wani bature, saboda accent ɗin shi kwata-kwata baya kama da na 'yan Naija. Tim har suka iso gida bai bar tsokananta ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.